إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa cincirin dan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ne muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Lahadi, wanda ya zo 14 ga watan 1, 1427, wanda yake kuma 12 ga watan 2, 2006. Kamar yadda kuka ji sanarwa cewa Majalisar Ta'awun Bainar Du'at as-Salafiyyin, majalisar haɗin kan malaman sunna ta ƙasa, tana aika gayyata ga dukkan al'umman musulmi domin gabatar da wannan muhadara wacce aka yi mata taken san manzon Allah. Kuma maudu'in da za a tattauna shine kare martaban manzon Allah, wanda aka yi bayani za a gabatar a wannan rana kuma a wannan masallaci na Usman bin Affan da ke Gadon Kaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Haƙiƙa waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, la'anahumullah, Allah ya la'ance su. Allah da kansa ya ce ya tsinewa wanda ya cuce shi ko ya cuci annabi fi duniya wal akhirati. Wannan la'anar ba a duniya kadai ba, ba kuma a lahira kadai ba, a'a, a duniya, a lahira. Wannan yasa duk sanda aka taɓa martaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dukkan masu imani hankalinsu yake tashi. Kuma malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan babi. Akwai wata risala da al'imam Abu Abdullahi Muhammad bin Sahanun ya rubuta mai suna Risalatun fi man sabban Nabiyya, wato wata wasiƙa ta la'ana akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana da littafi mai suna Asarimul Maslul ala Shatimur Rasul, wato zararren takobi ga yawa jini na wuce akan wanda ya taɓa manzon Allah. Wannan shine mafi girma, mafi tsadan littafin da aka wallafa wajen kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Taymiyyah ya shi. Sannan Malam Subuki ya rubuta littafi mai suna As-Saiful Maslul ala man sabbar Rasul, wato zararren takobi ga yawo jini na wuce akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Ar-Rumi ya rubuta littafi mai suna As-Saiful Mashhur ala Zindiq wa Sabir Rasul, ya ce zararren takobi wanda aka zare shi daga kubensa, aka riƙe shi tsirara akan zindiki da wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Imamu Suyuti yana da littafi mai suna Tanzihul Anbiya an Tasfihil Aghbiya, wato tsarkake annabawa Daga sakarcin sakarkaru. Sannan akwai Ibnu Kamal Basha, ya yi littafi mai suna As-Saiful Maslul ala Sabir Rasul, shi ma zararren takobi akan wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Ibnu Abidin ya rubuta littafi mai suna Tanbihul Wulati wal Hukam ala Shatim Khairil Anam aw ahadin min ashabihi alaihi salam, wato faɗakar da shugabanni da alƙalai akan hukuncin da ya kamata su zartar akan wanda ya zagi ko ya faɗi mummunan magana ga shugabannin talikai ko kuma ɗaya daga cikin sahabban Annabi. Haka nan Gumari ya rubuta littafi da suna As-Saiful Battar liman sabban Nabiyyal Muqtar. To haka dai ta'alifat a wannan babi suna da yawa. Don haka a wannan haɗuwa tamu za mu tattauna akan wannan muhadara wadda Sheikh Jafar Mahmud Adam zai gabatar mana, kuma za mu samu ta'aliki daga Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar. An san abin da ya faru na abin da jaridu da kafafen watsa labarai suke yi na ɓatanci ga annabawa, wanda ba sabon abu ba ne, amma kuma matsala ce da take tada hankalin duniya, kamar yadda ya faru a jaridan This Day wacce aka buga ta ranar Asabar 16 ga watan 12 2002, wanda aka yi gasar sarauniyar kyau na 'yan mata da za su zo tsirara su 92, za su zo su tallan tsiraicinsu. Wata marubuciya fitsararriya mai suna Isioma Daniel ta yi rubutu a shafi na 50 a cikin wannan jarida, ta faɗi mummunan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda an san bala'in da ya biyo baya na tashin hankali da kashe-kashe. Haka jaridar Standard wacce ake buga ta da a Jos ta taɓa yin wannan, aka yi tashin hankali a ƙasar nan. Haka Loli, mujallar Loli ta taɓa yin wannan 1991, wanda shi ma aka yi tashin hankali. Sai wannan abin da katun guda 12, guda ɗaya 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 har guda 12, kuma kowane katun aka ce annabi ne, wanda wannan Jyllands-Posten ta Danish ko Denmark ta buga. Waɗannan katun guda 12 an buga su tun daga an fara buga su tun a watan September. To amma da abin kawai a intanet ne, tunda jaridar ba ta turanci ba ce, yaren ƙasar su suke. Danish ya ƙaramar ƙasa ce tsinanniya in mai tsitsiya da ita, duka mutanen ta su kai rabin mutanen Kano ba. Ko estimate da aka yi nasu a 1940 da 2004, duka duka mutanen ƙasar miliyan 5 ne da rabi, gabaki ɗaya mutanen ƙasar. To bayan ta buga waɗannan katun guda 12, sai ƙasar Norway suka buga, France suka buga, Germany suka buga, Italy suka buga, Netherlands suka buga, Spain suka buga, sannan European countries suka ci gaba da bugawa. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa wannan abun magana ga hannun Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam don ya gaya mana wannan matsayin kare martaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda dama aiki ne na ahlus sunna. Da haka malam, ba tare da ɓata lokaci ba, zan baka cikakken awa ɗaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina gaishe ku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya da yabo da kirari su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan a nan ƙofar gadon kaya a kanan mu ta Dabo, a wannan yammaci na Lahadi, wanda ya dace da 14 ga watan Almuharram, watan farko a kalandar musulunci, a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan biyun shekara ta 2006 miladiya, don tattaunawa akan wannan matashiya mai matuƙar muhimmanci, kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a daidai wannan lokaci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya so ya jarrabi mu al'ummar musulmi da waɗansu kalmomi na ɓatanci da aka yaɗa su ta kafofin yaɗa labarai a waɗansu ƙasashe daga cikin ƙasashen Turai, musamman mafararsu da ƙasar Denmark da Norway, har abin ya je Faransa, ya je Spain, kuma har waɗansu ƙasashe suke kurarin ci gaba da yaɗa wannan abu na munanawa ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kamata yan uwa mu sani cewa tauhidi shine jigon jigogi, kuma shine shishiken shika-shikai. Shi kuma tauhidi yana kaiwa ya komo akan al'amurra guda uku, waɗanda su ne mafiya girma cikin abin da tauhidi ke tattaunawa a kansu. Al'amari na farko, abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, samuwarsa, rububiyarsa, ilahantakarsa, sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Abu na biyu, abin da ya shafi annabta, kasancewar annabawa su Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa don su zamanto wasita, sila, tsani tsakanin shi Allah zuwa ga bayinsa. Da haka magana akan annabta magana ce wadda take da alaka da tauhidi. Sannan sai magana akan ranar tashin kiyama, tun daga alamominta da kuma shimfiɗarta, shine alhayatul barzakhiyya, da kuma abin da zai faru a ranar, da kuma sakamakon ƙarshe da ke jiran kowane ɗaya daga cikin talikai, ko dai ya kasance ila jannatin aliya qutufuha daniya yuqalu li ahliha kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ubangiji ta Allah samu cikin su, ko kuma ila narin hamiya. Allah tsare mu. Da haka magana akan annabta magana ce mai muhimmanci wadda take da alaka da tauhidi, wadda ba ta buƙatan sassauci ko ba ta buƙatan tattaunawa wai dan musulmai su gabatar da wani ɓangare na sassauci ko a sassauta ra'ayi, tunda duniya tana buƙatar a zauna lafiya, a tsarkake ta daga rudani da tashin tashina da kuma abin da ake jin tsoron faruwarsa na abin da ake kira sira'ul hadarat, wato clash na civilizations. Babu wani sassauci akan magana akan akida. Kuma ya kamata mu sani, ya ƴan uwa musulmi, Annabtaka da manzanci zaɓi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba yawan ibada ne ke mai da annabi ya zama annabi ba, ba ƙwazo da himma ba ne ke mai da annabi ya zama annabi. Duk da cewa ƙwazo da himma siffa ce daga cikin siffofi na annabawa, to amma an ba su annabta ba dan ƙwazon ba, ba dan himmar ba. In ba haka ba, da sai a ce duk wanda ya ƙwazo a yau ko a gobe ko a jibi ya yi himma, to ya tsammaci a turo shi ya zanto annabi ko zuwa Kano ko Abuja. To amma abin ba a himma ba ne ba, zaɓi ne daga Allah. Ubangiji ta'ala ce: Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓa ya darje, ya zaɓi manzanni cikin annabawa, ya zaɓe su cikin mala'iku. Manzanni cikin mala'iku waɗanda su suke isar da sako zuwa ga annabawa. Manzanni cikin annabawa mutane waɗanda su suke isar da sako zuwa ga al'ummomi a zamunna daban-daban da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya turo su dan su zanto masu bishara, su zanto masu gargaɗi, dan yankewa ɗan adam hanzari, rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. To kuma annabawa sun fi kowane mutum kirki a tarihin dan adam. Duk inda kaga annabi a zamanin da ya wuce a baya ko a wannan zamani na lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, to annabi ya fi kowane mutum kirki cikin mutanensa, ya kuma fi su hankali, ya fi su sanin ya kamata, ya fi su basira. Dukkan marubuta na Turai masu adalci wanda suke ƙoƙarin kwatanta gaskiyar da shaidu na tarihi suka tabbatar, suna tabbatarwa annabawa kima su da darajar su, ko da ba su yi imani da su ba a matsayin annabawa ne. Sa iya sa su a layi na jarumai ko waɗansu fitattun mutane wanda suka kawo juyi a cikin duniya, wanda aka ji motsinsu ko ɗuriyarsu, kuma sun yarda mutanen kirki ne, duk da cewa Allah bai sa sun yi imani da su ɗin ba. To wannan kaso na kirki da halayya ta gari da ɗabi'a ta gari da mutunci, rabon da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da shi ta wannan fuska, rabo ne da ya tsara rabon kowane annabi da Allah ya taɓa turowa a ban kasa. Kasansa ya tsara na sauran tsoka. Ubangiji ta'ala ya ba shi ɓangarori da ya fice da su a tsakankanin ba ma gama garin mutane ba, a tsakankanin wato ainihin annabawa ɗin ya zama shugaba. Yana da abubuwa masu yawa da ya fice da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko dai, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsarkake nasabar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta yadda shi dan Abdullahi ne, dan Abdul Muttalib, dan Hashim, dan Abdul Manaf, har ya zuwa annabi Isma'il. Salsalarsa cike take da tsarki, bai keto wani rudu a cikin salsalarsa ba, bai kuma keto ta ubanni waɗanda suka yi abin kunya a zamaninsu ba, irin abin kunya da zai sa mutum ya gudu ya bar gari dan kar a nuna shi da shi. Manzon Allah bai ratso haka ba, duk da rintsin jahiliya da kakanninsa suka keto daidai lokacin da babu annabta, amma Allah madaukakin sarki ya tsarkake shi ta wannan fuska, wanda babu wani shugaba a yanzu daga cikin shugabannin ƙasashe da za ka ƙirga ubanninsa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka samu dukkaninsu cike suke da tsarki da salaha. Sai ka samu akwai rudu a cikin nasabarsa, musamman kuma cikin shugabannin da yau su suke mallakar duniya ko su suke faɗa a yi ko a bari. Yanzu idan kace za ka ƙidaya nasabar Bush ko ta Ariel Sharon ko ta Jacques Chirac, ina jin za ka samu rudu mai yawa ta cewa a wani wurin ya biyo tsatso na mazinata ko na 'yan marisa ko na 'yan luwaɗi ko na ɓarayi 'yan yankan aljihu ko na 'yan ta'adda. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya tsarkake nasabarsa, bai ceto cikin irin wannan rudin ba. Shi da kansa ya faɗa cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, malamai ke karantar da mushi, wanda aka karɓo daga Wasila ibn al-Asqa, yake cewa Ubangiji ta'ala ya zaɓi Kinana daga cikin ƴaƴan Annabi Isma'il, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya zaɓi Quraysh daga cikin zurriyar gidan Kinana. Sannan Ubangiji ta'ala ya zaɓi Banu Hashim daga cikin zurriyar Quraysh.
Sannan kuma ni Ubangiji ya zaɓo ni daga cikin Banu Hashim. To kaga kenan manzo sallallahu alaihi wa sallama zababban zababbu ne gaba ɗaya. To wannan wani abu ne da idan mutum ma bai yi imani da shi ba, ya kalli irin wannan nasaba, to alal aqalli in yana da adalci, adalcin su zai hana ya batanci a gare shi, ba zai zarge shi ba ko ya muna magana a gare shi. Abu na biyu, kulawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, irin kulawar da ta ɗara wadda ya baiwa sauran halittu. Allah madaukakin sarki ya kare shi tun a shekarun yarinta da ƙuruciya, wanda duk wanda ya ga ƙuruciyarka zai iya hardace wani abu da kai na rashin kirki, ko ya ganka kana yaro kai marowaci ne, ko kana yaro kai sarkin tsokana faɗa ne, ko kuma kana yaro kai mai cin zali ne. Duk wanda aka duba yarintarsa a nan cikin muke da a samu ɗaya daga cikin ababen da a iya aibata masa da shi, ɗayan ana aibata mutum da ƙuruciyarsa. To sai Allah ya tsarkake yarintar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ƙuruciyarsa, kamar yadda ya tsarkake lokacin samartakarsa. Duk wanda ya keto shekaru na ƙuruciya, musamman irin na tashan balaga da gafin balaga, to kila in an karanta tarihin mutum a wannan lokacin a iya samun abin da za a aibata shi da shi. Amma in ka kalli tarihin Annabi lokacin da yake tsakanin shekaru 14, 15, 16, 17, cikin goshin balaga da ƙuruciya, gigi na samartaka ko na ƙuruciya bai yi tasiri a kansa ba irin yadda ya yi a kaina ko a kanka ko a kanku ko a kan waɗansu daga cikinmu. Wannan Allah ne ya bashi kulawa ta musamman, ya kewaye shi da kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah da kansa yake cewa mala'ika Jibril ya zo masa lokacin yana tare da yara yana wasa, shi manzon Allah din. Sai ya kama shi ya kwantar da shi, sai ya tsaga ƙirjin shi. Bayan ya tsaga kirjinsa, sai ya fitar da wata tsoka ko gudan jini. Bayan ya fitar da wannan gudan jini, sai ya nuna masa shi, ya ce: "Haza hazzu shaytan mink, wannan shine kasan shaytan a jikinka, gashi an riga an cire shi." Sai manzon Allah ya wanke wannan tsoka, ai sai mala'ika Jibril kai ya wanke wannan tsoka a cikin wani kasko na zinare, ya wanke ta da ruwa mafi tsarki a sararin duniya, shine ruwan Zamzam. Sannan ya mayar da wannan tsoka inda take, ya kuma haɗe ƙirjin kamar ba a taɓa keta shi ba. Yace ta shiga tafi. Wannan kariya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi na cikin Sahih Muslim. Kila mutumin da yake wannan zamani shi zai fi kowa saurin gaskata wannan, in ya zanto likita a asibitin Murtala, duk da ƙarancin kayan aiki da ake da shi, ba a kwatanta shi da na sauran ƙasashen da ke suka ci gaba, zai iya feɗa mutum ya cire wani abu ya mayar, ko mutum ya tashi ya ci gaba da yawo. Sai kaga wannan ba abu ne da zai gagari mala'ika Jibril ba, musamman kuma tunda ya zo ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya mayar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tashi akan ɗabi'u na gari da halaye na gari, ga karamci, ga kyauta, ga haƙuri. Abin buga misali ne shi wajen ba da taimako, ballantana riƙon amana, ballantana gaskiyar zance. Da haka wani mai yaban sai ke cewa: "Fama hamalat min naqatin fawqa rahliha abarra wa awfa zimmatan min Muhammad." Tun da abin hawa yake, cikin duk abin hawan da aka taba yi a duniya, ba wani abin hawan da ya taba ɗaukan wani mutum mafi cika alkawali, mafi mutunci, mafi daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na uku, Ubangiji ta'ala ahatahu bil isma, ya kewaye shi da isma, ya mayar da shi masumi. Isma ɗin nan tana da wuju da bangarorinta. Masumi ne shi, kararre, tsararre, ta yadda abokanan adawa ba su ci nasara a kansa ba, su kassara shi, wato su hana shi isar da da'awarsa. Duk irin yadda suka kulla makirci, Allah ya mayar da makircin zuwa gare su. Wa yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Masumi ne shi ta yadda baya da wani abin da zaka gani ka kushe shi, baya da makusa a tattare da shi, baya da abin zargi, baya da wani hali da zai kore mutane su bar shi saboda wannan mummunan halin. Allah ya shi da taushin hali da kyakkyawar ɗabi'a. Yace: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik."
Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Saboda rahmar Allah gare ka sai ka zanto mai taushin hali, taushin magana, taushin mu'amala. Shi yasa Aisha ta ce bai taɓa dukan kowa ba, ko mace ko yaron gida, sai fa yin a fagen fama ne wajen yaki. Amma haka kawai ana zaman lafiya a gida ya daki yaro ko ya daki mace bai taɓa yi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sa shi ya zanto mai isma ta wannan ɓangare, mai isma ta yadda aka tsare shi daga zakewa manya-manyan laifuka, aka tsare shi daga abubuwa waɗanda suke duk wanda ya su za a yi Allah wadai da shi, ayyuka na wus, ayyuka na tir, ayyuka na masha'a, Allah ya tsare shi. Baya da san zuciya, baya aiki na wauta. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu na huɗu, Ubangiji ta'ala ya bashi cikakkiyar halitta, baya da makusa a halittarsa, yatsunsa daidai wa daidai suke, ba su ragu ba sun zama ‘yan yatsu huɗu a hannu, ba su karu ba, baya da cindo, dan cindo ba ado ba ne, ba kwalliya ba ne. Idan ka gan shi da gajeru zaka ce masa dogo, in ka gan shi da dogaye zankalar ɗin nan kuma zaka ce masa gajere. Sai ya zama tsaka tsakiya sallallahu alaihi wasallam. Wannan kan yafi bankaye sama da ba a ce maka malam dogo babu gwaninta a ciki, sama da a ce maka dogo zankalar kuma nan ma babu gwaninta a ciki, babu kyau a ciki, babu burgewa. Ubangiji ta ala ba shi kamala, ga wushirya a bakinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In yana magana baya haɗiye wani harafi ko kalma, kalmomi suna fita daidai wa daida. Tare da haka a wani sa'ilin ya maimaita kalma sau biyu don ya isar da mutum komin dolancinsa, ko da mutum bami ko da kiki ne, to manzon Allah na iya fahimtar da shi magana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana magana wara-wara cikin azanci da dabarar magana. Shine mafi fasahar masu fasaha, shine mafi kyawun halitta da ido ya taba gani a ban kasa. Ido bai taba ganin kyakkyawa ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ana son mutum dan kyansa ko ba dan ɗabi'arsa ba, to duk duniya ba wanda ya kamata ta so irin manzon Allah dan ya fi kowa kyau. Ina da amince ta. To wannan wani abu ne da Allah ya haɗawa manzon Allah shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga kamala, ga haiba da kwarjini, abokanansa da sahabbansa waɗanda suke tare da shi yau da gobe, saboda kwarjininsa sai su kasa tambayar shi wani abu, ba dan shi mai kaushin hali ba ne, sai dan kwarjini da Allah ya zuba masa ya bambanta shi da sauran mutane. Kai waɗanda suke ganin surukansa, wanda sa iya ganin suna da minna a kan shi, ta cewa a kan shi, dan sun aura masa ƴaƴansu irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, tare da haka manzon Allah na musu kwarjini. Da yawa daga cikin sahabbai suka ce farin ciki muke yi kauyawa su shigo Madina wanda ba sa ganin annabi kullum, saboda su in sun zo duk abin da suka saho da shi na tambaya kai tsaye za su faɗa gaban annabi, ba sa jin kunya. Suka ce mu kuma sai mu kwashi ilimi arha, irin tambayar da mu in za mu yi manzon Allah ɗin kwarjini yake mana ba ma iya yi. Wannan halitta wani abu ne da manzon Allah ya fice da shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi fice ta kyan hali da kyan ɗabi'a, ya fi kowa kyauta. Iska da ke ingizo giragizai da ke ɗauke da ruwan sama, wannan iskar manzon Allah ya fi ta kyauta. Haka Abdullahi da Abbas ya faɗa cikin hadisin Bukhari. Ya fi kowa jarumta. A wurin da jarumai suka riƙa guduwa a yaƙin Hunaini, a lokacin manzon Allah na tsaye yana cewa ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Idan ya san so kuna son waɗansu jarumai da suka yi bajinta a waɗansu fagage da ba na yaƙi ba, a waɗansu fagage na wasanni, yasa kuka so su don sun yi fice, dan me ba za ku so ba wanda ya fice a fagen yaƙi, ya yi fice a fagen shugabanci, ya yi fice a fagen kyauta, ya yi fice a fagen kyawawan ɗabi'u, Yi fice a wajen kyawun halitta. Dukkan abin da ɗan adam zai haɗa na jama'a su so shi, Allah ya tara manzon Allah wannan ya ƙara akan na sauran, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Allah ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kai kam kana kan ɗabi'u waɗanda suke na gargaru, kana kan halaye kyawawa. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallama ne Allah ya zaɓe shi don ya zama cikamakin annabawa. Daga shi ba wani annabi da zai zo da sabon sako ko sabon manzanci. Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Sannan Ubangiji ta'ala ya tattara masa abin da ya rarraba wa sauran annabawa, shi aka tattara masa shi kadai. Malamai sukan yi istinbatin wannan ne a cikin ayoyin da ke cikin suratul an'am, waɗanda Allah ya lissafo wani adadi na annabawa har 18 ko goma sha wani abu. A ƙarshe sai Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam: ulaika allazina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye su, ya zaɓe su, kai kuma yi koyi da shiryar su. Abin nufi, yayi koyi da shiryar Annabi Ibrahim, yayi da ta Annabi Musa, da ta Annabi Isa, da ta Annabi Dawud, da ta Annabi Sulaiman, da ta dukkan annabawa. Kaga ababen da aka rarraba musu, shi an hada masa shi kadai, sallallahu alaihi wasallam. Kaga rabansa kuwa ya fi na kowa yawa. Ko dan kama da ake ba da labarin sa a ƙasar Hausa, saboda son kai irin nashi, in ya tashi rabo a gidansa sai ya raba da kowa, sai ya manta da kansa, sai ce ab, na manta da kai. To sai a ce to ai masa karo karo. To idan aka yi masa karo karo, ƙarshe nawa zai fi yawa? Nashi zai fi sauran yawa. To manzo sallallahu alaihi wasallam ba wai karo karo aka yi masa ba, ta aka yi fa bi hudahu muqtadi, yi koyi da shiriyar su. Duk abin da yake sunansa shiriya cikin abin da Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko Annabi Isa ko Dawud ko Sulaiman suka zo da shi, manzo Allah ya yi koyi. Kaga ya hada duka, tsira da aminci su tabbata gare shi. Ya yan uwa musulmi, manzo sallallahu alaihi wa sallama Allah ya aiko shi ala fatratin min ar-rusul, daidai lokacin da ake kamfar annabta da manzanci. Annabi Isa ya shuɗe da kusan shekaru 500 da yan kai. Kaga duniya da aka ce ta yi kamfa ta annabta ko wahayi daga sama tsawon shekaru 500, kai ka san za ta samu kanta cikin rudu. Duniya tana cike da tashin hankali a wannan lokacin. Ko dai ka bi daular Rumawa wadda suke bin addinin Kiristanci garwaye da maguzanci. Da Ibn Khaldun yake cewa daular Rumawa ba Christianity suka shiga ba, a'a, Christianity ne ya rikide ya zama baruman addini. Shi yasa kuke ganin January da February da sauran watanni ɗin nan sunaye ne na tsofaffin gumaka a daular Rumawa, amma aka sa shi cikin Kiristanci. Annabi Isa bai san da waɗannan watannin ba, wato dan asalin su maguzanci ne na Rumanci. Da haka idan ka kalli Kiristanci za ka samu rabi ko sama da rabi ko wani abu makamancin haka nashi asali maguzancin Rumawa ne aka cusa shi cikin Kiristanci. A ce Rumawa ba su shiga Nasaranci ba, dan da sun shiga Nasaranci za su fi koyarwar Annabi Isa ko ta almajiransa. A'a, Nasarancin ne waɗansu suka kawo shi suka maishe shi barume. Kaga sai tasiranta da me? Al'adu da maguzanci na me? Na Rumawa. To a wannan lokacin kuma suna daga cikin masu faɗa a duniya. An ka bi su, kaga ba akan shirya kake ba. In ka bi daular mutanen Farisa wanda bautar wuta ake yi, in ka zo ka biyo Larabawa kuwa, to su kuma wannan gumaka ne, kowane gari da gunkinsa. In ka zo gari kuma, kowane gida da gunkinsa, wani lokacin a gida ma kowane mutum da gunkinsa. To a nan cikin wannan rudani, duniya tana da buƙata, tana cikin kishirwa na shugaban da zai fishe ta daga rudin ƙwaƙwalwa da take fama da shi. A irin wannan lokaci ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kaddara masa fitowa ta gidan asali, gidan da duk balaraban da ke duniya ya san su. Domin duk wani balarabe a wannan lokaci a duniya, a duk inda yake, yana girmama balaraban Makka. Shi ko balaraban Makka kowane ne, to yana girmama Quraishawa. Su ko Quraishawa ko su wane da su, sun san Banu Hashim sun fi su. To sai Allah ya kaddaro wa manzon Allah fitowa daga gidan asali, gidan da suke da shahara kamar rana a lokacin azhar. Ubangiji ya yi shi a cikin wani madaidaicin yanayi bisa ga kaddarawarsa subhanahu wa ta'ala. Bai fito daga cikin gida na masu kuɗi ba, Ballantana wadata ta sa shi shishigi da yi wa mutane kallon raini da kallon hadarin kaji. Sai ya fito a gidan da ba su da wadata, amma kuma bai danka shi a hannun masu riko marasa kirki ba, ballantana wannan ya sa ya tashi da fushi da jin haushin jama'a, mahaifinsa ba kuɗi ko mai rikonsa ya zama mara mutunci. Da Allah ya danka rikonsa a hannun masu karamci, duk da ba su da wadatar kuɗi kamar sauran, amma suna da yakana, suna da halin ƙwarai a duniyar da suka rayu a cikinta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taso da yanayi daidaitacce. Shi ba dan shagwaba ba, ballantana ya zanto baya iya wa kansa komai sai an yi masa, baya da ruhi na dogaro da kai da jin yancin kai. Shi ba korarre ba, baran dangi, ballantana ya zanto mummunan mu'amalar da aka yi masa ta kashe kyakkyawan fata a cikin zuciyarsa. An haife shi a Makka, wanda birni ne cikin birane, bari ma Makka ita ce uwar alƙaryu, ita ce uwar birane. Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kaga dan birni ne, dan cibiyarsa a birni aka binne ta, sai Allah ya kaddara masa zaman ƙauye dan ya san ɗabi'u da halaye irinsu, ishara kan cewa zai zama shugaban 'yan birnin da 'yan ƙauye, bisa ga ka'idar wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Inda abin ne kadai ya tashi har ya girma har ya kai dan shekara 40 aka turo masa da manzanci, to bai san wani irin tasku rayuwar ƙauye da karkara take ciki ba. Inda a ƙauye aka haife shi kuma har ya girma, sai da za a turo shi manzo aka turo shi wajen mutanen birni, to bai san ma yaran da zai musu magana da shi ba. Sai ya zanto ya san duka. Ya yi kiwon dabbobi dan saboda wannan ya zama kamar wani horo da aka bashi dan kiwatar dan adam a nan gaba. Dan dukan wanda ya jure wa wauta irin ta raƙumi da wauta irin ta sa wanda yake dan bana bakwai, dan tashan balaga, wanda ba makiyayi ba zai san ba me ake nufi da dan bana bakwai a cikin shanu. Wanda bai zaman kawai ba ba zai san wannan ba. A lokacin da sa ya zama irin wannan shekarun yana cikin tashan balagarsa, to mai shi ya shiga uku, dan bai shanu yake garki garki. Daga nan gurin sai ya tafi kura in yana da wata budurwar saniya a wajen, ka kai mai shi ka shiga uku. Daga nan gurin sai ya tafi bici, daga nan sai ya tafi kaza. To mutumin da Ubangiji ta ala ya kaddara masa kiwatar dabbobi masu ɗabi'u irin wannan, me zai hana ya shugabanci ɗan adam ya ci nasara wajen shugabantar ɗan adam? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa ganin irin mutane biyu. Ya rayu da talakawa, ya san bukatunsu. Ya rayu da masu kuɗi, ya san irin zuciyarsu da irin yadda suke tunani. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya turo shi a daidai wani lokaci da ya halarci waɗansu yaƙe-yaƙe ko labarinsu cikin yaƙe-yaƙen da Laraba suka yi a lokacin jahiliya. Ya halarci wani taro na sulhu da aka yi, har yake cewa inda za a kiraye ni irinsa a yanzu lokacin musulunci da na ansa irin wannan kiran. Ya ga yadda aka yi faɗa, ya ga yadda aka shirya, ya koyi yaya ake a shirya idan an fata, ya koyi yaya ake a yawa abokin gaba illa idan har rigima ɗin kuma ta kama. Duk ya ga wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba dan ya shiga cikin an yi faɗa ko yaƙi da shi ba, sai dan ya halarci wani waƙi'i abin gani da ido wanda labarin su ke kaiwa da komowa a cikin kunnuwan mutanen da suka rayu a zamanin. Ya kware a cikin rayuwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka iya cewa dai a takaicen takaicewa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan an ce dan adam, to babu wanda kalmar za ta fara gaskatuwa a kansa sai manzon Allah. Shine dan adam na farko, duk wanda ba shi ba na biyu ne. Idan an ce kamala da cika da batsewa, to shi manzon Allah shine cika din, shine kamalar, kuma shine batsewa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka iya cewa shine mafi kyawun dan adam na buga misali, wanda ya zo a daidai lokacin da duniya take kishirwarsa, wanda abokanan adawa duk da sun yi adawa da shi, amma a cikin zukatansu sun yarda cewa akan gaskiya yake. Shahidu lahu bil amana qabla an yursal, sun shaida cewa sunansa Aminu tun kafin a turo shi ya zama manzo Sallallahu alaihi wasallam. Sun yarda yana da falala. Shahida al-annamu bi fadlihi hatta al-ida wal fadlu ma shahidat bihi al-a'da'u. Wanda yake da wannan matsayi, a ce shi ne wani zai masa batanci ko ya zage shi ko ya faɗi bakar magana a kansa, to ko shakka babu wannan ba ƙaramin hasara ba ce ba ga wanda ya samu kansa a cikin irin wancan hali. Yayan uwa musulmi, menene wajibi a kanmu a matsayin mu na musulmi? Menene ya kamata mu yi dan ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan tsare wannan abin da na zana muku kaɗan daga cikin sa? Abin da na faɗa ɗin nan, inda za a ce wani malami ya tashi ya faɗo waɗansu ba wannan ba, zai iya faɗa. In yayi mintunan da na yi, a ce wani ya sake tashi ya faɗo waɗansu ba wannan ba game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai iya wa maganganun mu reshe ya faɗo waɗansu al'amura masu tarin yawa. Menene wajibin mu? Wajibi ne jaddada imanin mu da shi da haɓaka imanin mu da shi a cikin zukatanmu a daidai lokacin da waɗansu suke kafirce masa. Dan imani da shi shine sinadarin shiga aljanna. Wanda duk bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, babu shi babu aljanna. Allah madaukakin sarki ya wajabta mana haka, imani da dukkan annabawa, ballantana kuma shugabansu mafificin su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ya waɗanda suka yi imani, ku daɗa imani da Allah, ku daɗa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta zama ɗaya daga cikin hujjoji da malamai ke yi bisa ga karuwar imani ko raguwarsa, dan Allah ya kirayi mu da sunan imani kuma ya umarce mu mu yi imani. Kaga kenan ana nufin mu daɗa akan nada, mu ƙara imani da shi, mu ji duk lokacin da wani ya kafirce masa kamar ƙara zuga mu yake na ƙara yadda da shi. Duk lokacin da wani ya bijire masa kamar zuga mu yake akan mu ƙara makalkale wa shiriyar da ya zo da ita sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, wajibi ne mu kaunace shi, ƙauna ta gaskiya ta shari'a, ba ƙauna ta al'ada da ɗabi'a ba. A ɗabi'ance kakan so dukkan wani wanda yake da wata alaƙa cikin alaƙoƙi a tattare da kai. Kakan so matarka, kakan so ɗanka, kakan so mahaifanka, kakan so aboki, kakan so waɗansu ababai da kake amfanuwa da su a rayuwarka ta duniya, tufafinka, abin hawanka, gidan zamanka da sauransu. Amma duk ƙaunar da zaka yi wa kowane ne ko menene, da zanto ƙasa take da ƙaunar da zaka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan ƙaunar manzon Allah ta tsara ta sauran yawa, sannan kuma ta zanto ta sha bamban da ƙaunar da zaka yi wa manzon Allah. Dan shi ƙaunar da zaka yi wa manzon Allah ƙauna ce garwaye da girmamawa, ƙauna ce garwaye da biyayya, ba ƙauna gayanta ba, ba tare da an yi mata riga ta biyayya ba, ba tare da an yi mata tufafi na da'a ba. Dai idan ya zanto ƙauna ce ta so kawai, to wannan ba ta cire mutum daga gidan wuta ta kai shi gidan aljanna. In ƙauna kaɗai ɗaya ɗayan ƙaunar da babu da'a, babu girmamawa, babu biyayya za ta kai mutum gidan aljanna, da farkon wanda zai fara shiga shine Abu Talib, da shine farkon wanda zai fara shiga aljanna. Dan ya so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fifita shi akan ƴaƴansa da ya haifa na cikin sa, ya darjanta shi, ya kwarzanta shi, ya ba shi kariya da dukiyarsa, ya ba shi kariya da ƙarfin da kaifin takobinsa. Duk irin batancin da mutanen Makka suka so su yawa manzon Allah, Abu Talib ya tsaya ya ce bai yadda ba. Wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turab dafina, fasda bi amrika ma alayka ghadadatun wa bisir bizaka wa qarra minka uyuna wa da'awtani wa za'amtu annaka nasihi falaqad sadaqta wa kunta qabla amina wa aradta dinan قد عرفت بأنه من خير أديان البرية دينا، لولا الملامة أو هزار مسبة لوجدتني سمعا بذاك يقينا. Yace wallahi duk da ƙarfin su ba za su iya kaiwa gare ka ba, duk da yawan su ba za su iya kaiwa gare ka ba, sai ranar da aka yi mun matashin kai da kasa.
Ma'ana sai ranar da bani da rai. Ka kiraye ni, na tabbatar abin da kai mun nasiha ce, domin dama can sunanka Aminu. Ka yaɗa wani addini, ka tallata shi, ka bujuro da shi, wanda ya fi dukkan wani addini da ɗan adam ya sani a ban kasa kyau. Ba dan zargi ba, ba dan kana ce na shiga addinin yara ba, dan na yi maka da'a cikin abin da ka zo da shi. Duk da san da Abu Talib ya wa manzon Allah, sai dai kash bai yi imani da shi ba. A lokacin mutuwa manzon Allah ya zo same shi yana tallata masa kalmar shahada. Ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan ahaddu laka biha inda Allah. Amma a gefe ɗaya ga Abu Jahal da Abdullahi bin Abi Umayya, su kuma suna cewa a targhabu an millati Abdul Muttalib. Karshe abin da ya ce ya mutu akan addinin Abdul Muttalib. Kaga duk san da yawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai kai shi aljanna ba, saboda bai imani da shi ba. Ashe kenan san Annabi, ya ƴan uwa, baya takaituwa a cikin so kadai, so tare da mai da'a, so tare da mai girmamawa, so tare da biyayya, so tare da makalkalewa shiriyarsa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine hakikanin so. Amma in so ne na waƙa, yo ai ba bambanci tsakaninka da jarumin India, shi ma da ya so budurwarsa waƙa ya mata, kai kuma sai ku sa Annabi kai ma ka masa waƙa. Me bambanci tsakaninka da shi? So ne na girmamawa. Budurwa in ana son ta ko ba girmama ta ake ba, dan ba mai girmama budurwa da zai ce girmamawa dai irin wanda za a ce ana da sunan girmamawa, sai dai kawai ce mutuntawa, eh akwai wannan. Amma girmamawa, ganin kwarjini, darjantawa, ɗauka sama da komai, dan duk abin da kake wa irin wannan son na kololuwa, to babu yadda za a yi maka umarni ka iya saba masa. Sannan mu ita mu shike na suwana sun wadatar mana. Wallahi tallahi namu bai zama ya sauke maka naka ba. Tsayin daka wajibi ne mu fahimci wannan cewa wato ainihin baiwa Annabi kariya abu ne da yake dole akan mu. Ya yan uwa musulmi, me ya kamata mu yi a daidai wannan lokaci, ko me ya kamata mu ƙara yi ɗoriya akan wanda muke yi da? Na farko dai, raya aqidar alwala wal bara, aqida ta alwala wal bara, aqidar ta so Allah, so manzan Allah, so wanda yake son Allah da manzansa. Ka ƙi kafirci, ka ƙi kafare, ka ƙi masu goyon kafirci, ko su waye, ko ƴan gidanku ne. Wanda ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzan Allah, ko mahaifinka ne, ibada ne ka ƙi shi, ko mahaifiyarka ce, ibada ce ka ƙi ta. Ballantana wani ɗan garinku ko ɗan ƙasarku ko kawai wani arne da yake wata duniya ta daban. Wannan wajibi ne. Allah ce: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Ba yanda za a yi ka samu mutanen da suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar ƙarshe. Matukar sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, babu yadda za a yi yuwadduna man hadda Allah wa rasula, su kaunaci wanda ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah. Matukar mutane da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, ba yanda za a yi su so wanda ya kafircewa Allah, su so wanda ya kafircewa manzon Allah, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne maza, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu da suka haifa, aw ikhwanahum, ko yayye da kanne, aw ashiratuhum, ko dangi na wajen uwa ko na wajen uwa ko na wajen uba. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya zana imani a cikin zukatansu. Imani ya samu gindin zama, ya samu gurbi a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, kuma Allah ya karfafe su da ruhi na musamman daga gare shi. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da su aljanna da ƙoramu ke gudana ƙarƙashin benayenta. A nan wajibi ne mu so ƴan uwan mu mummune, mu ki kafirai. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya waɗanda suka yi imani, inda gaske ne ku mummune ne, kada ku riƙe abokanan adawa ta abokanan adawar ku a matsayin masoya. Kar mu ɗauka wai sai kafiran ƙasar Denmark da kafircin su ya fito, wai su ne ake nufin mu ƙi su, mu so Faransa, mu so Ingila da Amerika. Ba wannan ake nufi ba.
Kar ana nufin wai muna kin su ne dan su suna can Denmark a ƙasar Turai, mu zo mu so wani kafirin Jos da ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah. A'a, duk inda kafiri yake wajibi da kake shi kai musulmi, ibada ce. Idan ka so shi ka saba Allah. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya min dun al-mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allah nafsahu wa ila Allah al-masir. Ba yanda za a yi mummuni na gari ya ce zai riki kafiri a matsayin abin so ya ƙyale mummune yan uwansa. Bai halatta ba mummuni ya wannan. Wanda ko duk yayi haka fa laysa min Allah fi min shay, shi ba komai ba ne a wurin Allah subhanahu wataala. Ibnu Jarir Tabari ya ce ana nufin ya kafirta. Wanda dai zai so kafiri kawai dan wata manufa ta duniya. Mu duba mu ga yanzu yadda ƴaƴan musulmi suke son kafirai. Kafiran nan fa, manzo sallallahu alaihi wasallama da aka masa wannan fatanci a waɗannan kafofin watsa labarai, kafiran nan fa su daɗi suke ji na an yi haka, sawa'un sun bayyana ko sun ɓoye. To dan me kai zaka so su? Wajibi ne a rayar da wannan aqida ta alwala wal bara. Kun ga yanzu babbar musifar da ake ciki, wannan aqida ake so a kasara ta kowace irin hanya, a sa mutane su rinka tunani na launin fata cewa duk yan Afirka ne, ko su rinka tunani na nahiya cewa su yan Afirka ta yamma ne, ko su rinka tunani na ƙasa cewa su yan Najeriya ne, ko su rinka tunani na yare ko na yanki cewa su yan arewa ne ko Hausawa ne. Wanda ko so ake mutane su yi tunanin cewa mu menene? Mu musulmai ne, mu musulmai ne. Wannan shine wajibin tunanin da ya kamata ya zauna cikin zukatan mutane. Idan larura ta sa mu zauna ƙasa ɗaya da wanda ba musulmi ba, idan larura ta sa muna jam'iyyar siyasa ɗaya ne da shi, idan larura ta sa muna jiha ɗaya ne da shi, wannan zan bi ka'idojin zama ne ta yadda ba zan cutu ba, shi ma ba zan cuce shi ba. Kuma lokacin da na bi ka'idojin zaman da kar in cutu kar in cuce shi, addinin nake bi, ban saba addini ba, ban yi compromise ba. Amma a ce sai na so shi, to fa na yi compromise kenan, na yi tanazu, na sassauta. To ba magana sassauci cikin addini. Ma iya yin sulhu mai dogon zango ko mai gajeren zango, wannan dan cimma wata manufa ne. In na ga zan cutu sai in shelanta masa, kai sulhun nan fa daga nan zuwa sati mai zuwa ni ya kare a wajena, dan ba zan tsaya in cutu ba. Amma haka kawai in ɗauka buɗaɗɗen sulhu ni da shi mun zama ɗaya dan mu ƴan arewa ne, dan mu baƙaƙen fata ne, wannan nau'i ne na kafirci. Idan kai haka ka ce kun zama ɗaya da kafiri, wannan nau'i ne na kafirci. Da haka dole ne sai an yi wala'i daga kafirai. Cewa a yi hikima na zama da su wannan fa daban, baya nuna a ƙaunace su a cikin ƙoƙon zuci. Magabata ke cewa inna la nabussu fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anuhum. Mukan saki fuska a ɗan yi fara'a da dariya a fuskokin waɗansu mutane, a zuci muna cewa Allah tsine muku albarka, tunda mun san kafirai ne, sun kafirce Allah, sun kafirce manzo Allah, amma muka ɗan saki fuska dan cimma wata manufa. Amma ba ma sassauci, ba ma sassauci, ba sassauci. Ya kamata ku san wannan. Abu na biyu, wajibi ne mu yi ta karantar da 'ya'yanmu da matanmu matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar tataccen ilimi, ba ta hanyar al'ada da irin bid'a ba. Dan abin takaici da bakin ciki, lokacin da wannan abu ya faru, kafofin watsa labarai waɗansu daga ciki sun ba da gudunmawa a nan Kano na a ɗan yi bayani na mayar da martani kan waɗancan, amma sai suka gayyato jahilai mawaka, duk ina masana sunna, kuma wai mawaƙan fa maza da mata su ɗan rera, wai waɗannan su za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan akan hanya ma a cikin sabansa suke har suka je har suka dawo gida cikin saba manzon Allah suke. Ya za su shiga da saban suke ci, su sha, su sha, su hau abin hawa, su kwana su tashi cikin saban manzon Allah, wasu ne za su kare shi? Sannan wannan sai ya zanto wata mahanga ake baiwa mai saurare wanda yake ko mata ko ƙananan yara da suke da ƙarancin fahimtar addini, cewa eh, wannan fa ne babban misali na masoya manzon Allah, wannan fa ake tallatawa, wannan su ne al-musul al-ulya fi difa'i an annabi sallallahu alaihi wasallam, wato su ne manyan abin buga misali dan ba da annabi kariya. Kaga wannan illa ce. Idan in gidan talabijin da in gidan rediyo ba za su yi ba, dan girman Allah me amfanin kuɗin ka ka je ka kulle yarjejeniya ta mako ɗaya ka ce kai so kake yi kullum Karfe 8 zuwa 10 sati ɗaya za ka zaɓi malamai da za su kare matsayin manzon Allah, za ka biya airtime. Ina amfanin kuɗinka? Ina amfanin kuɗinmu in ba za ka iya kai ɗaya ba, ka haɗa da kai da wani mana. Amma mun tsaya kawai sai dai mu zo mu faɗa wa malami, mu ba shi wani abu da muka ciro, mu ce ya kamata malam wannan a ce kaza, ya kamata a ce kaza. Kowa dai zai iya baka shawara. Wato nauyin naku ne, kuka ce kun ji kun gani game da annabi, kuka ce kun ji kun gani game da musulunci, kuka ce dole sai an shiga aljanna, to gashi nan je kai a aikace abin da lisanul hal yaqulu zalik, lisanul halihi yaqulu zalik. Wannan kaskanci ne, wannan kaskanci ne wallahi tallahi. Mu tsaya wai mawaka ne za su bayyana matsayin manzon Allah? Kuma wannan ke ƙara gaskata maka cewa ahlus sunna ne kadai masoya manzon Allah. Duk ina shehunan da suke cin albarkacin manzon Allah a cikin zaurukan su, duk ina suke? Waye ya fito yayi magana? Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, da wani shehi aka taba a wani ƙauye ko a Morocco ko a Algeria ko a wani wuri, billahi allazi da yanzu an tashi hankali. Amma yanzu an yi shiru. Da haka wajibi ne koyar da matanmu da 'ya'yanmu matsayin manzon Allah, mu samu ingantaccen tarihinsa, rubutacce ko karantacce da aka yi. Mu yi ƙoƙarin 'ya'yanmu su san wannan, su karanci wannan, mu sanar da su wannan. Mu rinka hira da 'ya'yanmu kan waɗansu mashahid da manzon Allah ya halarce su. Ka riƙa tattauna da 'ya'yanka ko matanka yaƙin Badar, yaƙin Uhud, Khaybar, sulhul Hudaybiya, hijjatul wada, umratul qada da sauran waɗannan ababai, waɗansu mashahid, zaman annabi da sahabbansa, tafiya yaƙin Tabuka, haƙurin da ya a wajen, zamansa da kaza, zamansa da mutan gidansa, ya zama abin tattaunawar mu da hirar mu a cikin gidajenmu. Idan akwai wani karatu na sira da wani malami yayi na sunnar annabi, in mayar da kasa ɗin abin ji a gidana ne da matata, in matsata mata, in matsanta ‘'ya'yana. Idan akwai wata lacca da wani malami yayi game da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma tatacciya, in mayar da wannan abin tattauna ne da iyali na don su tashi da san annabi. Mu duba mu ga lokutan da ƴaƴanmu da ƙannanmu da waɗansu ma masu shekarunmu suke kashewa a gaban talabijin don kallon ƙwallon ƙafa a daidai lokacin da ake yaɗa wannan fatanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu ga taron gidajen kallo a garin nan don girman Allah. Mu duba mu ga yadda ake cika a gindin talabijin daidai lokacin da ake yada wannan abu ta kafar watsa labarai, ana cin mutuncin wanda ya fi kowa tsada a wurinka, daidai lokacin kana tafi, daidai lokacin kana tafi. Waɗanda kake son su ci, in za su shigo ƙwallon sai sun shigo da sunan Jesus, in za su fita da sunan Jesus, in sun ci ƙwallon su gode wa Jesus. Kai kuma kana musu tafi, kana son su. Me yake nuna gaskiyar cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu duba mu ga idan za a yi shahararriyar ƙwallo, matasan mu fara azumi suke na kwana 3, ba kan wani club na Kano da Bauchi ba, ko Kano da Maiduguri, ko Maiduguri da Yola ba, ka ce garin musulmi ne. A'a, kan waɗansu club na ƙasashen Turai za a yi yanka, za a yi azumi a kan kawai wani ya ƙwallo, kuma 'ya'yan musulmi. Mutum zai sai riga jesi ɗin nan irin mai sunayen arnan 'yan ƙwallo ɗin nan, wata naira 2,000, wata naira 3,000, wata 7,000. Idan zai ɗinka hartin da wando ba ya ba fallasa, set nawa zai yi? Amma ya zo ya sa rigar da ba zai ga yadda Allah da ita ba, dan ba zai sallah da ita ba, ga hoton wani arne, ga sunan wani arne a jiki. Ba kuma zai je ga yadda sarkinsa ba in yana mutunta su da ita ba, ba zai je ga yadda dagacin kauyensa in yana mutunta shi ba da ita, amma ya sayi ta 7,000. Wannan wanda ya wannan din a tarihinsa bai taɓa bayar da naira 7 ba ga asusun makarantar islamiyya su ko masallacin juma'a ko na kamsa salawatu na unguwarsu. Bai taɓa yin wannan ba a tarihinsa. Kuma yana nan yana waƙar annabi, Kuma jira yake wai a busa kafo ya shiga aljanna. Sannan ya 'yan uwa musulmi, wajibinmu ne mu ƙauracewa dukkan wani abu da ake daga waɗannan ƙasashe. Duk abin da ake san'antawa a ƙasar Denmark da ƙasar Norway, ya kamata ya Allah wadai da su, a ƙaurace musu, ba wai daga nan zuwa su yi uzuri ba, ko sun yi uzuri, ko sun yi uzuri, dan babu abin da zaka ce cikin abin da suke yi wanda dole sai da shi zaka rayu. Saboda haka wajibinmu ne mu ƙaurace musu, mu karya su ta fuskar tattalin arziki. A yanzu a yankewar da aka yi musu daga cikin waɗansu ƙasashe na Larabawa, ana ganin cewa nan zuwa wata 6 mai zuwa, in wannan ƙaurace ta ci gaba haka, kamfanonin ƙasar Denmark za su yi hasarar da ta kai dala biliyan 1. Dala biliyan 1 nan da wata 6 mai zuwa. To kaga wannan ya zama wajibi a ƙara ƙauracewa duk abin da ya shafe su. Sannan ya uwa musulmi, waɗannan ababai ba za su yi mu tafi da su a haka ba, sai mun haɗa da abu guda biyu. Abu na farko, al'ummar musulmi su sami istiklaliya ta fuskar tattalin arziki, cin gashin kai ta fuskar tattalin arziki. Mu zama masu sana'a, mu zanto masu aikin yi, mu zanto kowane mutum mafi karanci zai iya ciyar da kansa, ba sai ya ɗora nauyi akan wanansa ba. Mafi ƙarancin abin da zaka yi, ya zanto in baka ba kowa, to alal akalla zaka iya ciyar da kanka. Kare zanto mutum 10 sun ta'allaka rayuwarsu ga mutum ɗaya, su suke buƙatar ya ciyar da su, kuma su ba wani abu suke mishi ba, kawai dan wane ko kani ne ko wan uba ko kanan uba ko kuma shine uba din. Sai mun rushe al'adar da muka taso a kai ta uba ya yi wa ɗansa auren fari, kuma ɗan yana tare da matar, ana ciyar da shi da matar, ya haihu ɗaya, biyu, har wajen sau biyar, har yanzu uban ke ciyar da shi. Sai mun rushe wannan al'adar. Wannan al'adar ba ta musulunci ba ce ba. Al'adar musulunci, musulunci ba ya san mutane ci ma zaune, kowa so ake yi motsi ya aiki, komin kashinsa, komin kaskancinsa. To dole sai mun yi wannan, dole fa sai mun yi wannan. In ba haka ba, taron yawan mu ba zai amfana mana komai ba, zai tsina mana komai ba. Na gaba, dole mu samu istiqlaliyya ta fuskar ilimi, ya zanto muna dogaro ne da ƙwararrunmu ba da ƙwararrunsu ba. Dan ka iya yin tawaye idan ya zanto kana cin gashin kanka ta wannan fuskar, ta fuskar tattalin arziki da ta fuskar ilimi. Ya zanto likitocinmu namu ne, ba mu buƙatar nasu. Ya zanto ma'aikatan nasu ɗinmu namu ne, ba mu buƙatar nasu. Ya zanto ungozomomin mu mata a asibiti namu ne, ba mu buƙatar nasu. Ya zanto injiniyoyin mu namu ne, ba mu buƙatar nasu. Sai fa lokacin da muka samu haka muke da ƙarfin fuskantar ƙalubalen zamani a yau. Amma irin wannan taro na yuyu, to zai wahala al'umma ta iya cin nasara don ta fuskanci wani ƙalubale da ke gabanta. Ina kallon wata tasha ta talabijin shekaran jiya a wata ƙasa cikin ƙasashen Larabawa, akan wannan matsala da muke tattauna aka taro masana, malaman addini da yan boko da wayayyu suke tattauna, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wani malami a ƙasar Sudan, na taɓa kai masa ziyara, muka tattauna game da da'awa a can da nan Najeriya. Yake cewa daga cikin abin takaicin da ya sa masu kafirai suke mana wannan, sun raina mu ne, sun tabbatar cewa a jikinsu muke a jingine wajen rayuwa. In sun san muna cin gashin kanmu, ba za su yi mana wannan rashin mutuncin ba. Yace to jahilai ko ba sa iya cin gashin kansu sai sun jingina da mai ilimi. Mara aikin yi ba iya cin gashin kansu sai ya jingina da mai aiki. A kenan in za ka ci gashin kai, sai kana da ilimi, kuma sai kana da aikin yi. Babu yadda za a yi rayu akan haka. Ya kawo wani misali, yace Ubangiji Ta'ala bai yi mu dan mu zama talakawa. Mu ƙasashen musulmi, ya zaɓa mana gurbin ƙasar da man fetur ɗin duniya, 80% na man fetur ɗin duniya a ƙasashen musulmai yake. Uranium wanda ana sarrafa shi har wajen yin makamashi na nukiliya, 80% ɗin shi a ƙasashen musulmai yake. Ya ta zana ma'adanai da ƙarafai da wane ne da zinari da azurfa da lu'ulu'u Kowanne mafi karanci shine wanda za a ce 70 ɗinsa cikin 100 yana ƙasashen musulmai. Ma'ana ba inda musulmai za a ce suna da kashi 30 cikin 100, arna suna da 70. Sai ce amma duk da wannan, marasa aikin yi a duniya da talakawa wanda suke fama da talauci, 90 cikin 100 ɗinsu na ƙasashen duniya kuma a ƙasashen musulmai suke. To kaga wannan abin da yake buƙata ya yan uwa, ya za mu gina al'ummar? Wannan abin fa da Turawa suka yi, sun gwada mana su ga nauyin mu, sun gwada mana su ga nauyin mu. Wannan laccoci ire-iren waɗannan da za mu yi ko makamantansu, za a yi ne don zaburar da zukatan da suke barci, amma kar mu ɗauka in an yi wannan an ƙare. Yaya ne za a yi musuluncin nan ya samu gata? To jama'a ba sa iya samun gata sai suna da shugabanci ingantacce, shugabancin malanta, shugabancin siyasa, shugabancin sarauta. Ba ka iya cewa gawa ne ka bi shi, ba a iya naɗa shugaba a rana ɗaya. In ma an naɗa, za a warware. Shugaba halinsa ne ke mayar da shi shugaba, ɗabi'arsa da mutane za ta sa mutane su ga cancantarsa. Da haka yayan uwa musulmi, mu tuna wannan ƙalubale da ke gabanmu. Yan makarantar mu su ƙara karatu, masu karatun addini duk yadda suke karatu su ɗauka cewa lalle akwai buƙatan ƙara karatu. Masu da'awa duk yadda suke da'awa su wayar da da'awarsu ta zanto tsararriyar da'awa. Kar mu rinka bin waɗansu al'amura ta kalidiyya waɗanda su aka saba tun shekaru 20, 30 baya ba tare da ci gaba ba. Mu ga cewa yadda zamani ke da saurin canjawa. Sannan kada 'yan boko mu taɓa ɗauka cewa kare addini wani nauyi ne da ya rataya a wayan ustazai, su ko ba sa yin komai nasu. A nan gurin a karatutuka da ake a nan masallaci, mun riga mun sani akwai da dama daga cikin 'yan boko, waɗansu ma lakcarori ko a universities ko a waɗansu manyan kwalejoji na gwamnati. To ya kar su taɓa ɗauka cewa wai nauyi ya rataya ne a wayan malamai. Wallahi su ma akwai nauyin da ke kansu, akwai nauyin da ke kansu. Hanyar ba da ilimin su nauyi ne, hanyar dan su ne suke masana'anta ta kera ƙwaƙwalwa. Jami'a masana'antar kera kwakwalen mutane ce. To wani irin kishi kuke nunawa wajen ku ga cewa yaran mu da suke wannan a gaban ku, mazan su ko matan su, sun zama nagari, sun zama masu tasirin ilimi, sun zanto masu kaza, masu kaza, masu kaza? Kar ku taɓa ɗauka cewa aikin ya takaita ne akan hutubar Juma'a da wa'azi irin wannan. Yayan uwa musulmi, lokacin da aka ɗiba mun ya riga ya ƙare cif, don haka zan taka birki a nan. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin ladani da ku. Abinda na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah shi yafe mu. Sauran abin da ban faɗa ba, na tabbatar dan uwana da zai taliki, Dr. Muhammad Sani Umar, na tabbatar yana kallo na, kuma tun daga kalmar farko har ta ƙarshe na faɗa, zai ga inda aka samu gibi da ya kamata ya faɗakar da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah ya saka malam da alkhairi. A zauna fa, yanzu aka fara. Kowa ya matsa daga inda yake, zamansa inda yake. Kun ji an ce ranar nuna ƙaunar annabi ce, za ka ba maganar tashi yau, sai na ce ku tashi tukunna. Kafin mu ba malam ya fara ta'aliki, a cikin jawabin Malam Ja'far Mahmud Adam ya faɗi wata magana wacce na lura da wasu abubuwa guda biyu wanda ya kamata a yi wani abu a kai kuma a nan gurin. Wata rana Abu Sufyan ya kawo yasa ziyara, Ummu Habiba, matan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, kuma ‘yar Abu Sufyan, kuma yana sarkin Maka. Da ya shigo gurinta akwai keso ko tabarma, ya zo zai zauna, fit sai ta zare. Sai ya ce, "Ni ne ban dace da tabarmar ba, ko ku tabarmar ce bata dace da ni ba?" Ya rasa dalilin zare tabarmar. Sai ta ce, "Wannan tabarmar manzon Allah ne yake zama a kai." Ta ce, "Kai kuma yanzu najasa ne, kafiri ne, baka shiga musulunci ba, da haka ba zan bakka ka zauna akan tabarman manzon Allah ba." Kun ga yadda tabarma annabi ta yi kima a wajen sahabbai. Na biyu, godiyar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duk sanda ake tsere a Madina suke zuwa na ɗaya. Ran nan sai ga wani Balarabe akan wani ɗan dukurkushin raƙumi, aka haɗa su tsere, sai wannan dukurkushin raƙumi na Balaraban ƙauye sai tserewa taguwar Annabi. Sai duk sahabbai suka koma, aka ta baƙin ciki, aka ta ɓacin rai, haushi duk ya kama su, don me za a tserewa taguwar Annabi? Kishin ya tsallaka ba ma shi ba, taguwar ma ana ƙaunar ce ta zuwa na ɗaya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga damuwa, sai ya ce wa sahabbai: "Haqqun ala Allah Allah yartafi a shay'un min ad-dunya illa wada'a." Yace kar ku damu, kun yi damuwa taguwa ta yau an wuce ta. Wannan wata ka'ida ce a wajen Allah ta'ala, duk abin da ya ɗaukaka a duniya kawai wata ran sai Allah ya sauke shi, don ya sauƙaƙa musu zafin da suke ji akan kishin taguwa. To abin da za mu yi kafin na ba malam ya fara ta'aliki, cikin jawabin malam ya ce ya kamata mu nuna kishi kuma mu karantar da jama'a yadda ake kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar karantar da sirarsa da karantar da tarihinsa da kuma nuna wa mutane bambancinsa da sauran halitta. To za mu shirya laccoci guda bakwai wanda kowane malami zai yi guda ɗaya, kuma za a sata a gidan rediyo. Sati guda za mu muna siyan fili a jere, kuma a nan za a tara kuɗin. Bari ku ga yadda ake yi. Ɗaya, biyu, bakwai, takwas. Ni da zan fara ga 4,000. Kowa ya fito da abin da ajihunsa yake saka. Kowa ya ɗebo kuɗinsa gaba ɗaya, kai ya rage ko kwabo. A waje 'yan agaji ne za su yi, a ciki kuma ga waɗanda suke nan a tara. Wannan shine zai nuna mutane yadda ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Majalisar ta'awun za ta shirya ta ba malamai su yi bincike na sati, kowa a bashi rana ya gabatar da wani maudu'i akan rayuwar Annabi, halayensa, yaƙuƙuwansa, zamantakewarsa da iyalinsa, don a karantar da mutane da rayuwar Annabi take. Amma ba za a bari ya wuce haka ba. A ci gaba da karɓar wannan kuɗi. Zan ɗan ba da minti 2 don a samu nutsuwa, kada malam yana lacca ana samun abin nan. Kowa ya zuba daidai imaninsa, wanda zai zuba duka ya zuba kamar Sayyidina Abubakar, wanda zai zuba rabi ya zuba kamar Sayyidina Umar, wanda ma zai dako abin nan Abu Kaisa Matar Ansari yayi. Mu tara kuɗi mai yawa da za mu yi wannan abu, mu fara nuna mutane darasin ga yadda ake, tunda ba za a ba mu fili kyauta ba, amma ana siyarwa, za mu siya ko a Pyramid ko a Freedom ko a Rediyon Kano, duk za mu siya insha Allah. Ai sauri, ai sauri, zan ba malam zai fara. Ai sauri, ina son nutsuwa ne a gurin nan gurin. Idan an gama nan, ai mun shiru nan gaba cikin iya masallacin nan, kowa ya tsit. In za ka saka kawai ka saka, ka ƙara cewa ufa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Bayan haka, duk da cewa makoshina yana riƙe domin ina fama da mura, to amma batu na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi ƙarfin mura ta hana mutum magana. Saboda haka zan yi maganar a haka. Abubuwa da dama su suka tattaru, suka haɗu, suka sa har duniyar arna ta ciki da ta waje suke mana irin wannan cin kashi. Har kullum kada mu dinga duban Abinda su arna suke yi mana na cin zarafi kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana za su ci zarafinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ba sa son mu. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana maƙiyanmu ne. قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. Allah ya ce daman ƙiyayya ta riga ta bayyana a bakinsu, abin da yake cikin zukatansu na ƙiyayya ga musulunci da musulmi wannan ya fi girma. Duk waɗannan abubuwa da za mu ji ko mu gani ko mu karanta na nuna gaba da tsana ga musulunci da annabin musulunci ba abu ne baƙo ba, ba abu ne da zai sa mu yi ta mamaki ba. Abin da za mu yi mamaki, me ya jawo ake yi mana haka? Hausawa suna cewa sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga. Idan dama muka kalli ƙasashen yamma, Turai da Amerika, za mu ga ƙasashe ne wanda tun tuntuni shekaru aru-aru sun riga sun rabu da duk wani abu da ake kiransa addini. Sun kwashi addinin sun zubar a shara, ba sa yi wa addini kallon mutunci, ba sa yi wa addini kallon girmamawa, balle har su girmama annabin wani addini. Waɗanda suke karanta Bible suna ganin irin yadda a karatun ko kuma abin da aka rubuta a cikin Bible yake ɗauke da cin zarafin wasu annabawa. A ce annabi Lut alaihi salam ya sha giya, ya yi zina da ‘ya'yansa. A ce Annabi Sulaiman ya nemi matar maƙocinsa ko sojansa. A ce kaza, a ce kaza akan annabawa. Su ba su ɗauki annabci da wata kima ba, tun ma a lokacin suna ƙarƙashin abin da ake gani shugabanci ne na malaman addini, ballantana bayan sun riga sun raba gari da duk wani abin da ake kira addini. Saboda haka su ci zarafin wani addini ko annabin wani addini abu ne mai sauƙi a gurin. Idan muka komo kanmu, za mu ga cewa mun to zarta, mun wulaƙanta, saboda mun saki addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana lokacin da za mu samu ɗaukaka zai zama ana ganin kwarjininmu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. In kuntum mu'minin, matuƙar kuna riƙe da imani, kuna muminanku na gaskiya, to ba za ku wulaƙanta ba, ba za ku yi baƙin ciki ba. Kada ku yi baƙin ciki, kada ku yi rauni, matuƙar kun kasance kuna muminai, ba za ku samu wannan ba. Ashe idan muka samu kanmu cikin rauni, cikin baƙin ciki, cikin wulaƙanci, to mu tuhumi imaninmu da farko. Sannan idan muka dubi irin yadda mu kanmu musulmi a yanzu, ba a cikin mu cikin gida musulmin ba muke ta fafutuka akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu suna cewa ba za a yi ba. Ba a cikin gidan ne ake rigima akan tabbatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Ba mu ne muke cewa a dawo a koma a riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu sanya shi a ayyukanmu na yau da kullum, mu sanya shi cikin aqidanmu, mu sanya shi cikin ibadanmu, mu sanya shi cikin mu'amalanmu, a gidaddajinmu, a masallatanmu, a kasuwanninmu? Muna fafutuka akan wannan, wasu kuma suna ganin a'a, ba za a yi ba. Ba a cikinmu ake samun wannan ba? A cikinmu ake samun waɗanda suke ganin sai shekara, sai a shekara, sai a wata a cikin shekara za a tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai maulidi ya zo, kuma tuntunin da za a yi, za a yi shi ne akan wasu abubuwa na shirme da wofi, a yi ta waƙe-waƙe, a yi ta wasu maganganu waɗanda suke ba su da kan gado. Ba a cikinmu ne ake samun waɗanda suke ganin cewa akwai wani mukami da wani zai kai ya fi Annabi ba? Maqamul wilayatu fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunan nabi. Ba a cikinmu ne aka samu masu faɗa irin wannan ba? A cikinmu ne aka samu masu kare wannan, suna ganin matsayin da waliyi zai samu ya ɗara na manzo, kuma na abin nan a matsayin da waliyi zai samu ya ɗara na manzo, sannan kuma Annabi bai kai wannan ba.
A cikinmu ne duk aka samu wannan. Dukkan wani abu da za mu nuna hoton Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ayyukanmu ta hanyar koyi da shi, babu shi yanzu, ya kau, ya ɓace a cikin rayuwar musulmi. Dan menene ba za a samu wasu daga waje waɗanda Allah ya gaya mana cewa daman makiyanmu ne, dan menene ba za su ci zarafinmu ba? A cikinmu aka samu waɗanda suke shugabancinmu har kullum su kwana su yini su tashi suna tasbihi ga abin da mutanen yamma suke kai. A cikinmu aka samu shugabanni waɗanda ba za su iya motsa kara ba sai sun ji abin da Amerika ko Ingila ko Rasha ko wata ƙasa ta Turai ta ce. A cikinmu ne aka samu wannan. Kuna ganin abin takaici, dukkan wannan fafutukar da ake yi ta maganar a kare mutuncin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, har yanzu talakawan ƙasashen musulmi su suke wannan, amma shugabannin musulmi har yanzu sun zira wa abin ido, jira suke su ji menene za su faɗa George Bush ya yadda, menene za su faɗa ba zai yadda ba. Jira suke su ga ina yake so su bi, wace hanya yake so su bi, su yi gabas ne ko su yi yamma. An kasa samun waɗanda za su fito a yau su ce abin da aka yi cin zarafi ne. Wannan su ne suke shugabancin ƙasashen musulmi. Idan musulmi suka kai zuwa ga wannan matuƙa, zuwa ga wannan lalacewa, menene kake tsammanin wanda daman an ce da mu abokin gabanmu ne ba zai mana ba? Ashe ba za mu taɓa samun matsayin da muke kai ya samu canjuwa ba, ba za mu taɓa samun waɗanda suke abokan gabanmu su dawo su jinjina ma wannan addini ba, sai lokacin da mu muka riƙe addinin suka gan shi a aikace. Muna da buƙatar mu fito mu karantar da duniya wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ba za ta samu ba ta hanyar mu yi maulidi sau ɗaya a shekara, ba za ta samu ba. Duk wata hanya ta bid'a ba za ta taɓa karantar da duniya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Ai yan bid'a da suke can Turai duk shekara suna yin wannan maulidi, wannan bai sa an karanci waye manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Dole ne sai karantar da al'umma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole sai ya zama wani abu ne wanda za mu yi shi a kullum, a kowane lokaci, a kowane guri, ba sau ɗaya a shekara ba. Sannan kuma ya kamata mu sani cewa wato shi wannan addini a Allah maɗaukakin sarki shi ya ɗauki, shi ya jibinci kare shi. Haka nan annabin wannan addini Allah maɗaukakin sarki yana ba shi kariya, shi yake kare shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa, ba ku ga yadda Allah maɗaukakin sarki yake kare mun zage-zagen da suke mun ba? Suna zagin wani wanda suke cewa muzammam, domin kafirai na Ƙuraishawa a wancan lokaci in suna so su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon su ce da shi Muhammad, wanda suna ne na yabo na girmamawa, sai su ce da shi muzammam, wato abin zargi, abin kyama. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ba ku ga yadda Allah yake kare mun zagin da kafirai suke mun ba? Suna zagin wani abu muzammam, ni kuma sunana Muhammad. Saboda haka zagin da suke yi na muzammam ne, amma ba na Muhammad ba. Abin da aka yi, katun aka yi guda 12 aka yada a cikin jaridu, wasu jaridun suka yi ta ɗauka suna yaɗawa. Katun ɗin nan ba sifa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da su da malamansu duk sun san cewa ba haka sifar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Wannan yana daga cikin kariya da Allah maɗaukakin sarki yake bashi. Na jikin wannan katun ɗin suke suka, shi suke zagi. A yi katun ɗin wani mara kyau wanda ba shi da kyakkyawar kama, ba shi da kyan gani, kamar biri, kamar dabba, sai a kuma rubuta suna Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a sa masa bama bamai a jikinsa, ana nuna duniya cewa wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah yana karewa Annabi sallallahu alaihi wasallama soke soken su ta hanyar su yi wannan katun wanda baya taba, bai ɗauki sifa ɗaya daga cikin sifofin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Saboda haka al'ummar musulmi, babu abin da za mu yi mu sawa kan mu san Annabi sallallahu alaihi wasallama soyayya ta gaskiya, ba soyayya Ta al'ada ba, kamar yadda malam ya bayani a cikin laccarsa, irin mu koma mu rungumi sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, mu rungumi yaɗa ta, mu karantar da 'ya'yanmu, mu karantar da kawukan, mu karantar da matanmu, mu karantar da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wannan shi zai kare mutuncinmu, shi zai sa addinin musulunci nan ya ɗaukaka. Sannan kuma mu fifita duk wani abu na duniya, mu fifita samun mu na duniya gaba ɗaya akan mu fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama akan duk wani samun mu na duniya. Sahabbai sun riga sun gabata, duk wani abu da ake nunawa na soyayya ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama sun nuna masa, mazan su da matan su. Bai kamata wannan ya zama tarihi ne muna karanta shi ba ba tare da muna ɗaukan wani kwafi, muna ɗaukan wani hoto daga cikin abin da muke karantawa ba. Su ma mutane ne da Allah maɗaukakin sarki ya yi su da jini da tsoka kamar yadda ya halicce mu, ya ba mu kudura ta mu yi motsi, ta mu yi kamar yadda ya ba su. Babu wani abu da ya zo a cikin addini wanda ya fi ƙarfin mu yi, babu abin da ya zo a cikin addinin musulunci wanda yake zama kunci gare mu, babu abin da ya gagare mu. A yayin da duniyar musulunci a yanzu take ta ƙoƙarin yankewa duk abubuwan da ya fito daga yamma, muna karantawa, muna ji ana gaya mana, rahotanni suna zuwa mana cewa dukkan kamfanonin da suka yanke wa ƙasar Denmark da ƙasashen da suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ci mutuncinsa, suna samun riba akan yadda da suke samu kafin haka ta faru da sama da kashi 25 cikin 100. Wato kasuwancin su sai karuwa yake, wanda da a da zato suke idan sun daina sayar da waɗannan kayayyaki da suka fito daga ƙasar Denmark ko ƙasar Turai, kasuwancin su zai kare, za su yi asara, sai suka ga Allah yana ninka musu. To wannan babu ba komai yake nuna mana illa yana nuna mana cewa Allah yana tare da mu. Matukar za mu riƙe wannan addini, Allah maɗaukakin sarki shi kuma zai ba mu nasara a cikin duk gwagwarmayar da za mu yi. Hadha wa billahi tawfiq, wala hawla wala quwwata illa billah.
Malam Muhammad, Allah saka mana alheri. Juriyar da kai da gauriyar da kai tare da kana mura, amma saboda tsananin ƙaunar ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ka daure kai wannan lacca, Allah ya saka ma da alheri. An ce min cikowar da ɗan adam ne a gurin nan ba za ta misaltu ba. Akwai wani suna can nesa suna so su yi ko taimakonsu, amma hannun ya kasa kaiwa saboda ƙarancin adadin wanda za su karɓa. Kuma tabbas ahlus sunna kun nuna kuna son Annabi da gaske, domin ga kuɗin da kuka tara nan, na san za a kusan awa, fiye da awa ana ƙirga su ba a gama ƙirga su ba, tare da adadin wanda suke kewaye kuɗin sun kusa kaiwa rabin dozi, amma ina tabbatar muku sai kun sun kusa awa, tare da mun san talaucin da ake ciki da zafin da ake ciki, amma kullum daga gaske kuna san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan lacca gaba ɗayan ta za a saka ta a kafafen watsa labarai, ko malamai za su yi laccoci, ko wani malami za a ba shi maudu'i a nutse, wani akan akhlaq na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani akan siffofi na halitta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani akan yadda manzo Allah yake mu'amala da makiya, yadda manzo Allah ya zauna da iyalansa da matansa a cikin gida. Wani malami kuma a bashi ya magana akan yaƙuƙuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani akan mu'ujizozi da karamomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka insha Allah inda kuɗin da kuka tara na baya su ci gaba da miƙo nasu ya kai adadi, za mu shigar da su gaba ɗaya cikin kafafen watsa labarai, ai ta bayani a ji matsayin ahlus sunna duk a duniya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai taimaka mutane su fahimci ƙauna ta gaskiya, ƙauna ta tabbas, wacce ita ce ƙauna ta ibada ta girmamawa wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da ita akan mu. Malamai sun halarci wannan guri da yawa. Akwai Malam Abba Adam Koki, wanda shine shugaban majalisar ta'awun baina du'ati salafiyyin, yana nan a zaune tare da rashin lafiya da yake fama da shi, amma ya daure saboda ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake yi, ya halarci wannan guri. Sannan akwai Malam Zuwan Sallare, shugaban majalisar malamai ta Izala reshen jihar Kano, shi ma yana wannan guri a zaune da mataimakinsa Malam Khalid. Sannan akwai Malam Abdullahi Muhammad Getso, shi ma yana nan a wannan guri. Akwai Malam Muhammad Nazifi Inuwa, akwai Malam Abubakar Husaini Fage, akwai Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, akwai Malam Muhammad Sani Ashir, akwai Al'imam Kandahar, akwai Malam Abdullahi Ishaqa Garangamawa, akwai Malam Malam Nasiru Yahaya Alaramma, akwai Malam Abdulkadir Kazaure, Malam Muhammad Rabi'u Musa Umar, Malam Salisu Umar, Malam Jamil, principal na Usman bin Affan, akwai kuma Alaramma Malam Jibril da Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Malam Abdulwahab Abdullah, Imam Masjid Ibn Taymiyyah, sai ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, akwai Malam Ali Aliyu, limamin masallacin Juma'a na 'yan katako, akwai Alai Shu'aibu Mamman ɗa wanda ke kula da majalisoci da makarantu da masallatai wanda muka danka a hannunsa na Ahlus Sunna Ƙofar Nasarawa. Duka waɗannan mutane suna nan. Kuma akwai wasu malamai da na hango daga Lagos ma, Malam Abbas da ɗan uwansa ga can daga Lagos suka su musamman ma ina jin suka zo daga Lagos. To don haka sannan kuɗi da ake nema ba daga nan sun tsaya ba. Wani yanzu ya ji zafi, an yi magana cewa a fito da kuɗi za a yi ta yaɗa laccocin malamai a kan san Annabi sallallahu alaihi wasallama, a karantar da al'umma, ba na Kano kaɗai ba, ba na Najeriya kaɗai ba, don za a ɗauka a kase. Kuma za mu ƙoƙari a ƙarshe mu ga duk wata lacca da ta rubutu ta tsaro, za a samu 'yan uwa su kuma rubuce ta a ɗan ƙaramin littafi wanda ga kaset, sannan kuma za a kwafe ta a shafi na intanet yadda duk duniya za ta karanta ga matsayin Ahlus Sunna na ƙasar Najeriya game da abin da ya faru, ga yadda ya kamata mutane su karanci san Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace. Insha Allah za mu wannan. Don haka za a iya ci gaba da miƙa wannan taimako ta hannun Malam Abba Adam Koki, ko a kawo wa Malam Jafar Mahmud Adam, limamin masallacin Ɗorayi, ko kuma a zo nan a kawo wannan masallacin na Usman bin Affan a lokacin salloli biyar, limamin da yake gabatar da sallah a danka wannan kuɗin a hannunsa. Sannan kuma za a ci gaba da kawo wannan ta hanyar kaiwa masallacin Kandahar. Mutum ya je masallacin Kandahar, nan ma za a saka wakili wanda zai dinga karɓar wannan kuɗi, da kuma masallacin Sahaba da ke Kwandila, da sauran masallatai waɗanda za mu bayanin su, kawo masallacin 'yan katako da ke ainihin wato a abin Abu Ayyub al-Ansari, da kuma masallacin da ke wato Tudun Murtala, nan ma za a sa wakili wanda duk za a tattara wannan kuɗi. Don wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ce ta shafi kowa. Don haka za a ci gaba da tara wannan kuɗi, kuma za a ci gaba da fitar da laccoci insha Allahu, kuma Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kafin da kirawo shugaba Malam Abba Adam wanda zai gabatar da jawabin matsayinmu, akwai wani ɗan uwa da ya rubuta wata kasida, za mu ba shi ya yi minti 3 ya karanta wannan kasida. Ina Sha'aibu Ɗorayi, wanda ya ba mai ƙin sunnar ma'aiki in dai ba biɗa yake ba. Kun sa a waƙarsa yana cewa rigar Annabi ita kanta in an sha an warke cuta, rigar shehi idan ka sha ta daga nan sai a wuce kemis.